Madubin Afirka. Madubin Afirka. Madubin Afirka.
To masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shiri na Madubin Afirka. To idan dai ba ku manta ba, a makon da ya gabata muna tare da Ibrahim Khalil Adam, wanda ya yi tattaki tun daga jihar Kaduna domin bayyana mana shi ma irin abin da ya faru da shi game da yadda masu satar mutane suka shiga gidansu, aka kashe mahaifin shi, sannan shi ma kuma aka tafi da shi da ɗan makocinsu. Ibrahim, barka da dawowa.
Yauwa, barka.
To a makon da ya gabata mun bar ku a wancan sansani inda shi ɗaya daga cikin barayin yake ba wa Khalifa labari cewar a kawo abin da ya sawwaka, domin dama tafiyar ta mahaifinka ce, gidanku aka zo, ba wai don su aka zo ba. Me ya ci gaba da faruwa?
Da ya faɗa mai haka, sai Khalifan sai dan ni da a tunanina, saboda ni tun da aka kama ni har na dawo ba yi waya da kowa ba.
Tun da dama sun riga sun ce maka mahaifinka ya rasu.
Yau ba waya da kowa ba. Saboda su mutanen gida ma suna ta maganganu, wasu su ce ai an ce ban da lafiya, wasu su ce an kashe ni, wasu mutane da maganganu bai kala kala.
Ba a san dai me yake faruwa ba.
Ba a san takamaiman me ke faruwa ba. Sai na ga to maybe tunda suna magana da su baban su Khalifa, inda ana magana duka cinikin mu biyu ne, ashe wannan magana da ake maganan Khalifa ne kawai, ni magana na na daban ne.
Ba a ma fara ba.
Ni ba a fara ma magana na ba a lokacin. Sai da ya fara wannan maganan, to a wannan lokacin sai na fara ma Khalifa wani magana. Sai ce, "Khalifa, to kaga definitely ba mu san ranar barin wajen nan ba kenan, ba mu san yadda za mu bar wajen nan ba kenan." Kuma kaga mutanen nan ba imani, su kashe mutum a wajen su ba wani abu ne kashe mutum a wajen su. Mu yanzu tunda mu yanzu ka gan su, inda ba dan bindiga babu wanda zai ce ma ka tafi a cikin su dan ka tafi, in ba da dan bindigun da ke hannun su ba. In ce, "To Khalifa, abin da mu fara planning yanzu za mu gudu mu bar wajen nan."
Kawai.
Shine kawai abin da za mu yi. Khalifa ya ce, "Kai kana ganin wannan mai yiwuwa ne?" Na ce, "To yau in dai muka sa kanmu, tunda amma abu ne wanda zai iya yi, zai iya failing, in ya failing kuma mun san mutuwa za mu yi." Sai ce, "To shi kenan." Muka fara tun wannan, muka fara wannan shawaran da Khalifa. To daga wannan ranar sai muka tafi final camp ɗinsu, inda muka je na ƙarshe kenan.
Sansanin su na ƙarshe.
Yawwa. To nan da muka je, gaskiya ban taɓa ganin yawansu kamar yadda na ga yawansu a wajen nan ba.
Kuma dai.
Sun yi yawa sosai a wajen nan, saboda suna planning za su yi wani tafiya, za su tafi satan shanu.
Kuma dai.
Eh.
Banda satan mutane.
Eh, za su tafi satan shanu. Aka taru, mutane suka taru da yawa sosai, kowa da bindigun shi, ana shirye-shirye za su tafi. Dan ba zan manta ba, sai shirya ma za su tafi ranan kamar ranan alal misali a ci ranar Laraba sun shirya za su tafi. Sai suka zo suka fasa tafiyan, suka ɗaga tafiyan. To ana cikin wannan yanayin dai har Allah ya so aka samu suka zo suka yi tafiyan, dukan suka yi tafiya.
Aka bar ku a wurin?
Sai aka bar mu huɗu, suka bar mutum huɗu, amma mutum ɗaya ne kawai ke da bindiga.
A cikinsu.
A cikinsu mutum ɗaya ne ke da bindiga. Sai in ce maka Khalifa, to kaga wata opportunity ta ƙara samuwa.
Wato ga wata dama ta samu.
Yawwa, ta ƙara samuwa na guduwa. Sai Khalifa ya ce, "To shi kenan." Sai ce, "Yanzu me za a?" Ce, "Kaga to riƙe akwai dutse da ake girki da shi a wajen." Sai yake ce maka Khalifa, kaga wannan, kaga tun da shi mai bindigan nan wani zubin in ya shaye-shayen shi ya zo gefen ya kwanta, baccin shi yake shi ma.
To su ma suna shaye-shaye?
Sannan ya shaye-shaye da suke wannan ya ɓaci, irin abubuwan da suke sha wannan ai ya ɓaci abin. Sai na ce to shi kamar ce Khalifa.
Ka taɓa ganin ta hanyar da suke samun kayan shaye-shayen ko
A sai kuma gansu da shi a komai, sai da gansu, hatta abinci kawai sai da gansu da shi a wajen, a kawai da suke samuwa.
To su suna ba ku abincin?
Suna ba mu abinci.
Wani irin abinci suke ba ku?
Normally Yau haka shinkafan ne, shinkafa, wani zubin kiga sun dafa taliya, wani zubin ma musu ba mu masu ce mu dafa musu.
Can dai ka ji dai an ce shinkafa. Au, wato ku tun da ba ku da yawa ana dan ba ku abinci mai kyau.
Yau wani zubin ma sai cikin dare, wani irin kamar 12 haka zaki ga sun tashi sun ce su yunwa suke ji, a dafa musu abinci.
Kamar sau nawa kuke ci abinci?
Wata rana sau biyu, wata rana ma suka ga dama har sau uku. Aka tafi aka bar ku daga ku sai yara, yaran kenan. Suka dama har sau uku.
Sai dai su yara yaran su sun fi irin musgunawa, sun fi duka da sauransu yara yaran. Amma kuma su sai ki ga sai su dafa abinci su uku a rana.
Na gane. To can ga dama ta samu ta guduwa.
Sai in ce to Khalifa, hakan dama ya ƙara samuwa. Sai Khalifa ya fara, sai muka fara magana da Khalifa akan za mu yi attempting ƙwace bindigan shi. Sai to muna dai ana kan wannan plan ɗin dai, yau a tashi, gobe a yi magana kaza, in ne magana Khalifa ce a ba haka za a yi ba, haka za a yi, in ne har muka zo dai.
Kuna dai ta shawarwari.
Muna ta shawarwari. Sai wata rana kawai, ranar Alhamis da safe, mun tashi, sun dafa abinci mun ci, sai muka koma gefe inda muke zama, muna zuwa muna magana.
Eh, an ɗaure ku.
Yau wato ni daman da yake tun da muke a wajen ba ma samun yin bacci sai da rana, saboda da dare za ka iya bacci ba. Ruwa, sanyi, Yawwa, wasu ba ma sauro, wasu kalan kwari za ka ji a cikin dajin nan suna cizon ka.
Sauro. Subhanallah.
Ba ma iya bacci, amma da rana, wani zubin da rana muna ɗan iya bacci.
Bacci.
Kawai na ɗan kwanta na fara bacci, sai ɗaya ya tashi wanda yake gadin mu. Dama already a cikin su uku, mutum ɗaya ya ɗauki, ya kama rago ya tafi, wai tunda su sun tafi, masu yawan sun tafi, Wai ya kama rago zai je sai da rago zai siyo kayan abinci, ba kayan abinci ya ƙare.
Sun tafi, eh. To ɗaya baya nan kenan.
Ɗaya baya nan, sai mutane Uku.
uku.
Sai ba ma ɗaya bindigan da shi aka bari da bindiga, sai ba ma ɗaya bindiga, shi sai ya tafi. Tun da ma ran da tun da ba shi bindiga da safen kafin mu kwanta, sai muka ga wajen harba bindigan, in sai cire magazine ɗin bindigan ya sa, sai ta ƙoƙarin harba, sai ta ƙi ta harbu.
To kun ga no bai iya ba kenan.
Tun daga nan, amma da ƙarshe ya zo ya gyara bindigan, tana tashi sosai. Sai Khalifa, na kwanta kawai, ina kwanciya sai aka tashi, kai ɗan uwanka fa, Khalifa ya gudu, Khalifa ya samu dama Ai ni ban san Khalifa ya gudu ba, ban taɓa tunanin Khalifa ya gudu ba, kawai daga Khalifa ya gudu.
Ka san ya gudun? La haula wala quwwata.
A lokacin da jirin mai ina na ce ni shi kenan.
Shikenan.
To kawai a daidai wannan lokacin sai ina tunanin sai suka tafi.
A lokacin da ya gudu da a ɗaure a kwakwance kuke?
Mun saba da su, da safe na gani suna kwance.
Ko sai dare ake kuma ɗaure?
Sai dai ake kuma ɗore mu. To Khalifa ya zo ya gudu. Khalifa na guduwa, na fara salati salati sosai, ina yanzu ni kaɗai na rage, yanzu ya zaya mutanen nan kashe ni za su yi kila. Ina cikin wannan, cikin ikon Allah shi ne bindigan kawai sai suka tafi neman Khalifa.
Da bindiga?
Eh, suka tafi neman Khalifa da wannan bindigan. Ana zuwa suka tafi neman Khalifa, sai na ji sun fara harbe-harbe, alamun sun ɗan yi nisa da ni kenan. Shi kuma wanda aka bashi ya gadi na, wai in tashi zai ɗaure ni. Sai na matsa kawai na ture shi, muka fara faɗa da shi. Dan hannun da ke shi ma ido, sai fara ihu, idon shi yana fara ihun nan, sai na ga yana kiran waɗancan suna tahowa. Amma ne sauri na ruga a guje, sai gashi duka sun ma ƙyale Khalifa ne sun biyo ni.
Kuma dama kai ne.
Yawwa, sun biyo ni.
Target.
Ni ma suka biyo ni, suka fara harbi. Suna harbi, daga inda suke harbin dai zuwa inda nake a ɗan kwai tazara tsakanin.
Tazara.
Sai na samu da na gudu sosai, sai na shiga wani waje na ɓoye, wani irin cikin daji haka.
Surƙuƙi.
Irin wasu ƙuƙi haka.
A lokacin Ibrahim ba tsoron maciji ko wani ƙwaro, neman ranka kawai kake.
Za ka manta ma za ka samu wannan abun ba. Na shiga, da na shiga sai na kai kusan awa 2 a wajen a ɓoye. Ina jin har tafiyan su da harba, sun daɗe suna harba harbe.
Suna ta neman ka.
Suna ta nema na. Suka gama da can, kusan na kai awa 2 a cikin wannan abin, da suka gama kawai suka tafi suka koma.
Amma kafin mu ci gaba, in ka ce da akwai daba-daba da yawa a ciki, rukuni rukunin su, da kake gudu baka haɗu da kowa ba?
Bai zan kai wajen.
To shi kenan, mu je zuwa.
Ina guduwa a lokacin sai na shiga wannan cikin surukin. To ni daman tun muna tare da Khalifa, sai Khalifa ya ce ai ya gano hanya, ya ga hanyar, wannan hanyar muka zai kai mu cikin garin, zai kai mu can har Jana. Saboda tafiyan fa da muka yi, sun ɗauke mu a keke, amma a kafa sai suka zagaya da mu, muka zagaya, muka shiga dajikan na, muka koma har Jana, hanyar Abuja. To.
To sai muna gaddama da Khalifa, ashe Khalifa ya fi ni gaskiya. Hanyar da Khalifa ke ga ita ne hanyar za ta mai da ka cikin Rijana.
Cikin Rijana.
Ni kuma sai ina zuwa kawai sai na ɗau shawaran Na ɗau shawaran zuciya na ta bani, sai na shiga hanyar da na ga ya fi mun.
Khalifa.
Ashe hanyar nan na ƙara sa kaina cikin daji ne.
To, Ibrahim dai, masu kallon mu, ya ƙara jefa kanshi kuma cikin wata hanya, cikin wani daji. To ku yi haƙuri, kada ku matsa ko ina, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, muna dawowa.
Madubin Afirka. Madubin Afirka. Madubin Afirka.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Ibrahim, barkanmu da dawowa.
Barka.
To Ibrahim, me ya ci gaba da faruwa? Ka shige cikin wannan surkuki har sun zo, gashi Khalifa ya gaya maka hanya, kai kuma ka bi taka.
Wallahi na je, to da na ci gaba da sai na tashi na fita. Dan ina ma cikin tafiyan kawai sai na hange wasu da bindigu. Fulani mutum biyu suna tafiya da bindigu.
Da bindigunsu.
Eh, sai na ƙara ɓoyewa suka wuce. Kawai na ci gaba da tafiya na. Na yi tafiya sosai. Ban ga mutum ba, ban ga wani alaman abun nan ba. Can ina cikin tafiya sai na fara jin ƙaran mashina. Ina leƙa, still na ga su ne.
A mashina kuma.
A mashina, amma su ba bindigu a hannunsu. Amma to inda kana ganin su kai dai ka san su ba Bandit ne.
Su ne.
Kila kuwa shiga cikin gari ne sun ajiye bindigunsu.
Ba mamaki.
Sai da na ga, sai na ci gaba da tafiya, na gangara ƙasa, ina zuwa wani sai na ga bakin wani rafi. Sai na samu wani mutum ya bakin rafin, nake ce mai, da Allah ina so zan shiga cikin gari ne, mai mashin nake nema. Sai ce, kai, ai nan ba a samu mai mashin. Ce to shi kenan. Sai ban ga mai faru ba, kawai sai na ci gaba da tafiya. Ina cikin tafiya sai na samu wani mutum, wani Bahaushe haka. Sai na faɗa mai, sai na tsayar da shi, sai na faɗa mai ga abin da ya faru fa da ni. Sai ce kai, sai ce ai yanzu shi gaskiya bai sai na za a yi ba. Sai shi yanzu gaskiya taimako na ma zai zama mai risk ne kamar.
Matsala.
Saboda in ya taimake shi ya shiga matsala. Sai in ce mai dai taimaka na wani. Sai ce to shi kenan. To akwai wani abu da suke mining kamar a wajen, ko wani ƙasa suke nemo a cikin rafin. Sai ce mun yanzu wannan sai ya ɗauko nashi a bayan mashin. Sai yake ce min to yanzu ba zai iya ɗauke ni kuma ya ɗauki wannan kayan ƙasa mai nauyi ba.
Kayan ba.
Sai dai sai na ce mai nawa ne kayan ƙasa? Sai ce min 50,000 ne kamar ko 30, 30. Ya ce min 30,000 ne. Sun ce to shi kenan, ba matsala.
Kai ka siya.
Na siya, muka shiga cikin gari, zan kira waya za a tura mai kuɗin shi. Muna zuwa muka hau, na hau mashin ɗin, ya saukar kayan, muka tafi. Muna cikin tafiya mai ya ƙare a mashin ɗin shi.
Inna lillahi.
Mai ya ƙare, sai muka da shi zan jira shi, saboda garin da zai shiga garin Fulani ne, kuma kusan su ne a wajen. Kuma suna gani na za su san ni. za su zargi wani, za su zargi wani abu, kuma balantana inda na gudun nan ma maybe sun yi communicating junan, sun gaya musu akwai wanda su gudu suna neman su.
Ka gudu. Da su.
Sai ce in jira shi a wani ɗan cikin ciyayi haka, zai je siyo mai. Na jira shi kusan minti 30 bai dawo ba. Sai na canza cikin ciyayin, na koma cikin wani ciyayin ina jiran shi, tunda idan na zo shi zan gan shi, amma shi ba Na koma can, na yi kusan minti, na ƙara kusan wani minti 30, kusan awa 1 dai ina jiran shi.
Shi ba zai ganka ba.
Still bai zo ba. To sanda ya zo sai yake ta nema, sanda ya zo sai yake ta nema na, ina ta dudduba na, ya tunanin ko na wuce ne. To ni kuma sai na tsaya in yi confirming shi kaɗai ne ya dawo.
Ba tare da su.
Ba tare da wani ba. Na confirm daga shi kaɗai. Har ya buga mashin ɗin kamar ya gaji da nema na zai tafi. Sai na kira, na kwala mai ihu. Sai ya tsaya, sai na hau muka tafi. Muna tafiya, muna tafiya, har mun fara tafiya na tunanin tun kusan ƙarfe 3 da haka ko 2 da yan hayaniya.
Na rana.
Eh, har kusan ƙarfe 6 sannan muka isa Rijana.
Kai.
Muna isa Rijana sai na samu mai, na ce ya kai ni, da yake kayan jikina sun yi datti, sun yayyage kayan.
Akalla kafin ku gudu za ku san kusan kwana 10.
Kwanan mu 10 sha, satin mu 2. An kama mu Juma'a, maka na gudu ranar sati, kwanan mu 13.
13 na ga.
Kwanan mu 13 a wajen su. Na samu na Na sai na samu wani mai POS. Na ce ya kai ni wajen mai POS. Muna zuwa wajen mai POS, sai na ansa wayan mai POS ɗin. Shi wancan wanda ya ɗauko mai mashin ɗin bai da waya. Sai na kira wani abokina, sai na sa number shi ta kira shi. Sai da ina so ne ma in ce mai akwai kuɗi a account ɗina, ya je ya duba ATM card ɗina a gida, ba sai ya gaya musu me fa, kawai ya je cire kuɗi ya turo min. Kafin tsaya ma mai wannan bayanin, kawai shi suka ruɗe, ya Khalil menene? Sai ce su tsaya. To ina ce ma ya tsaya ma bai ban so kowa ya sani. Kafin mai magana, ashe mutane, akwai mutane a gefen shi, kowa Khalil, Khalil ne. Sai na ce mai tura mun. Ashe ni lokacin ma ina wannan magana, ashe ma mutanen gidanmu duk an tashi, gidanmu ba kowa, an kwashe kayan gidanmu.
Kayan gidanku.
Sai na ce mai ya tura mun kuɗi 50,000. Kawai sai sauri sai kirawo kawuna, kanin mamana. Sai ce ga Khalil fa ya kira, ce a tura mai 50,000. Aka ce wani Khalil? Aka ce wallahi Khalil ya kira shi. Sai mutane wasu su ce za a tura kuɗin, a bandit ne suka kira suka sani. Da ki ƙara kiran Alamin, ce Alamin ka tura min kuɗi, ina jiran ka, gani a Rijana zan hau mota in taho. Sai gashi an tura min 50,000. Ana tura min 50,000, na ba mu wancan kuɗin mashin ɗin shi da muka yi shi, na bashi har na ƙara mai ma kamar 5000 ne. Na yi godiya. Sai na je irin ina so, sai da har zan je na so zan sai riga, in sai takalmi, in sa kaya saboda in koma gida inda yanayin da nake na yi datti da sauransu. Sai ce kai bai goyi, shi mai mashi yake ce wanda ya ce bai goyi baya ba, zan iya ganin ya ce, sai yake cewa a nan kasuwan za a iya ganin wanda ya sani.
Ka tafi a haka.
Ya ce saboda duk su ne a wajen kasuwar Jana ne, ce yawanci za ka ga su ne a wajen. Na ce to shikenan. Kawai na je na hau mota. Ina ma shiga motan sai na tambayi wani ya ɗan ara min waya in kira, ƙara kira. Sai na ara wayan. A shi ma shi wanda na ara wayan shi ma zan kira, ashe ma ya san gidan kakanni na a Tudun Wada.
Alhamdulillah.
Ina kiran waya kawai sai ji maganar da nake yi. Sai nake ce mai, sai yake cewa daga ina haka na taho, amma sai ce mai daga wallahi daga hannun kidnappers na samu na kwato. Sai ce a, sai fara tambaya na kawai, sai kama sunan wani yayan mama na, ce ko ni ne na gidan su Tijjani?
Wani.
Sai na ce mai eh ni ne. Sai ce a'a, ce inna lillahi, sai ce Allah ya ji kan iyayenka. To ni a lokacin da ya magana ma ban ɗauka ba. Sai ce ai mun je gaisuwa na, har mun je mu makakanka gaisuwan rasuwan mamanka ba. Sai ce a'a, saboda muka yi waya da Alami abokina, na ce mai Alamin ya, na ce babanmu ya rasu ko? Sai ce, ya ce eh. Na ce mamanmu fa? Ya ce mamanmu ko ɗazu ya je gida sun yi magana, sun yi hira da ita.
Allah sarki.
Bai gaya min ba shi Alamin. Sai na ce to shikenan, ga nan zuwa gida ni ma. Ina saurin saurin je gida in koma in je in same ta. Ashe satin ta, kwananta a lokacin kwananta 12 da rasuwa a lokacin, saboda ita ranar Talata ta rasu. Oke, a lokacin satin ta ɗaya, kwananta 10 da rasuwa a lokacin.
Faɗuwan da ta yi bata tashi ba kenan.
A'a, ai sai da ake gaya min ashe wannan harbe harben da ake, ashe an harbe ta a ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ashe an harbe ta a ciki, wannan harbe harben da aka
Shi ne ma sanadin faɗuwan da ta yi.
Eh, dan sai da na da ake gani ce a'a, saboda ko ni da ya gaya muku ban yarda ba. Ina sai na tafi, ina zuwa ni ina so in ko tafi can gidanmu, wancan gidan namu da abin ya faru. Sai na ga an tafi gidan kakanmu.
O, shi ya tafi ya ci gaba da tafiya da kai kenan.
A'a, ai motar da na shi wannan muna zuwa muka rabu da shi. Muna zuwa Command Junction, sai ni na sauka a motar, kawunne na sun zo.
O, an zo tarban ka.
An zo ɗauka na. Ana zuwa muka tafi gida. To na ta can za mu tafi, sai na ga mun taho Tudun Wada. Ba tafiya Tudun Wada, sai aka ce muna zuwa, sai aka ce a samu ruwa in yi wanka. Aka sa ruwa ne wanka, sai aka ce a tafi da ni asibiti. Ina zuwa asibitin sai ban yi shiru, ban yi magana ba. Da ke ina mu tana gidan can ne. Ashe na ce ina tana gidan can, gidan mu wancan gidan da
Wancan gidan ku, eh.
Sai na gida har da safe. Da safe sai kawai sai ga kanne na sun zo, an zo zuwa asibiti, kanne na duk an zo an kowa.
Su nawa ne kannanka?
Kanne na wanda su biyar, shi kuma wanda ba maman mu ɗaya da su ba.
Na gane.
Su kuma su uku. Suka kannina, sai ga kannina wanda muke, wanda maman mu ɗaya, maman mu ɗaya da su, sai ga sun zo.
Kai ne babba a gidan?
Ni ne babba a gidanmu.
Sai gashi sun zo, suna zuwa sai suka sai ba ban gama mun ba. To sai akwai wani sai yake faɗa min ga fa abin da ya faru fa. Ranar ta rasu, ranar tun daren da abin ya faru Juma'a, ta kwana 3 a 44, an yi mata aiki, amma sai ba abin nan ba, ta rasu. Ce to shi kenan. A lokacin ma kawai sai na tashi na fita daga asibiti. Na tashi na fita, ba ma sallame ba asibitin, na yi tafiya na. Sai na ce ma ƙanina mu je nuna min kabarin baba. Muka je, sai ya nuna min. Muka dawo ni Tudun Wada, so kabarin mamun muka fara zuwa. Sai shi ya a can Millennium City aka birne shi. Muka je duka muka ban ma je kabarin maman ba sai washe gari. Na kabarin maman mu na je a ranar, na je kabarin ta, sai na dawo, na zo na je na yi welcome back din SIM card na. So na san za ta nema na, na samu waya, mutane ne suka dinga zuwa asibitin. Da na dawo nan, bacin ma na koma, aka ce in koma dole ba sai an ƙara min treatment ɗin da za a yi min. Still na ƙara koma asibitin na kwana. To inda dai abin yanzu ya faru kenan.
Khalil, Allah ya ji kansu gaba ɗaya.
Zuwa.
Yanzu a wurin wa kuke zama?
Eh, dama yanzu da duka mun koma, muna gidan, ina gidan kaka na yanzu. Duka mu biyar muna gidan kakana.
Sauran kuma ƙannan ka uku fa?
Suna wajen Mamansu.
Su kuma?
Suna tare da mamansu.
To ina Khalifa?
Khalifa, tun da na dawo so ɗaya muka haɗu da kan, tun da je asibiti na duba shi. Shi ma suka tashi daga unguwar suka zo suka canza wani unguwa. Ya zo ma Khalifa ya koma unguwar da yake daban, unguwar da maman shi take daban. Mun dai ɗan yi waya da shi. Shi kenan.
Yanzu ya kuke rayuwar ku?
Eh, to
Babu mamanku an kashe ta, babanku an kashe shi.
Alhamdulillah dai, amma dai kin san abin bare taɓa yi daman kawan da ba, amma dai alhamdulillah.
Gidanku kun bar shi wancan?
Eh, gidanmu ba kowa a gidan.
Wannan rayuwa, menene saƙonka na ƙarshe ga al'umma gaba ɗaya da gwamnati, jami'an tsaro kai?
To saƙo ne, ko da za a wani saƙo, ba zai wuce dai precisely dai zuwa jami'an tsaro ba. Saboda akwai abubuwan da ke faruwa wanda duk da dai suna ƙoƙarin su, amma gaskiya kamata su ƙara, saboda akwai irin effort ɗin da sun yi, to da ba lallai abin ya kai da haka.
Ga haka ba. Ka gama makaranta yanzu? Yanzu na san ƙannan ka fa?
Eh, ƙannena duka suna makaranta.
Yanzu haka kuma kai ne babba?
Eh.
Ka kai shekara nawa yanzu?
Ni shekara na 23.
A yanzu haka, a shekarunka, bandit su ne sanadin mutuwar iyayenka.
Eh.
Ba ka da uwa yanzu, ba ka da uba, sai dai zama a hannun kakanninka. To masu kallon mu, kusan zan iya cewa a nan muka kawo ƙarshen tattaunawarmu da Ibrahim Khalil, wanda ya zo tun daga jihar Kaduna. Kun ji labarin shi, abin baƙin ciki da takaici. A take sun zo an kashe mahaifin shi a wurin, mahaifiyar shi ma an harbe ta, an kashe shi, an tafi da shi, amma kuma Allah ya ba su nasarar guduwa daga hannun waɗannan mutane ba tare da an biya wani abu ba. To kullum dai mu dai burinmu a wannan shirin shine fatan Allah ya kawo mana ɗauki da kuma lokacin da wannan abin zai ƙare, domin saboda yanayin yadda abubuwan suke ta yi, Allah shi ya san ranar da zai ƙare. Kuma muna fatan kullum mu dai addu'ar mu a Najeriya, Allah ka ba mu shugabanni na gari waɗanda za su ji koken waɗanda suke shugabanta, ba waɗanda za su je su kwanta ba, kullum ba su da aiki sai wasu abubuwansu da suka shafe su, ba abin da ya shafi al'umma kai tsaye ba. Saboda haka mu tashi tsaye mu ƙwaci kanmu, don wannan abin ba wai sai hukumomi kaɗai ne za su yi ba, mu ma al'umma ya kamata mu tashi mu kwashi kanmu, ko Allah zai sa ƙarshen abin ya zo. Khalil, ka yi sallama ga masu kallo.
Assalamu alaikum.
To Sunana Halimatu Abdullahi, a madadin kowa da kowa nake cewa a tara wani makon domin jin mu da baƙo ko baƙuwa domin ɗorawa a cikin shirin. Mun bar ku lafiya.